الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله. الحمد لله الذي عم برحمته جميع العباد، وخص أهل طاعته بالهداية إلى سبيل الرشاد، ووفقهم للطفه بصالح الأعمال، ففازوا ببلوغ المراد، ففازوا ببلوغ المراد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لله ملك السماوات والأرض، يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكورا، أو يزوجهم ذكرانا وإناثا، ويجعل من يشاء عقيما، إنه عليم قدير. قيل هذا في الأنبياء عليهم السلام، يهب لمن يشاء إناثا، يعني لوطا لم يولد له ذكر، إنما ولد له ابنتان. ويهب لمن يشاء ذكورا، يعني إبراهيم عليه السلام لم يولد له أنثى، أو يزوجهم ذكرانا وإناثا، يعني محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ولد له بنون وبنات. ويجعل من يشاء عقيما، يعني نبي الله يحيى وعيسى عليهما السلام لم يولد لهما، وهذا على وجه التمثيل، والآية عامة في حق كافة الناس. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله. الحمد لله حمدا حمدا وشكر لله، شكرا، شكرا. ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Bayin Allah, farko muna gode Ubangijin Allah Maɗaukakin Sarki, Ubangijin Allah wanda da rahamansa da ni'imansa ya gwada muna wanga rana Juma'a mai albarka. Bayin Allah, kullum muka sai nan muna cewa wanda Allah Ubangiji Jalla wa Ala ya ba shi rai da lafiya, ya gwada mai wanga rana mai albarka, ya ba shi iko, yana cikin gidan Allah, shi ne masallaci, mai shi ya gode Ubangiji Allah. Zama mun ga wasu suna nan da yawa dubayya suna neman su samu haka ba samu ba. Wasu saboda rashin lafiya, wasu suna kwance likita, wasu suna gida, wasu na wurin jinya, ana kwadai a samu a zo a ji maganar Allah, maganar da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanga rana, amma ba samu ba. Wasu kuma na cikin lorika za su tafiya ko suna tafiya, wasu na cikin jirgin sama da na kasa duka suna nema da Allah don ya ba su iko. Bayan wannan kuma akwai waɗansu kuma Jalla wa Ala ya ba su lafiya da rai da lafiya, ana zaune ana shakatawa, ba sai da ana komi ba. Wanga duka yana gwada bawan Allah ya kamata ka gode Ubangiji Allah da sarki. Bayin Allah, yau zance mu ko hutuban mu yana tafiya ko zai tafiya ko zai yi magana kan aifuwa. Aifuwa yaya. Bayin Allah, lokaci ya kai ko zamani ya kai, muna samu maganganu da yawa a cikin gidaje, maganganu da yawa a wurin masu aurayya, a wajen yaya, aifuwan yayan da Allah ke ba mu, akwai damuwa sosai. Bayin Allah, mu gane cewa aifuwa na Allah ne. Allah wani shi ne wanda ke ba da aifuwa. Kana samun wani daga Allah wani zai mai jarabta aifuwa, she ya ba shi matan tana aifu mata zalla. Saboda aifuwa mata, she ya zama kiyayya tsakanin miji da na mace. Kana samu namiji ya ce mata, idan kin kuma kin kara kin aifu na mace, na sake ki. Akwai shi. She ka samu wani bangare kuma da Allah wani zai jarabce su, she ya ba shi yana aifu maza kadai, ba namiji, ba na mace. She ka ganin mace tana kuka, tana fade-fade, tana cewa ya kamata in aifu na mace in kara cikin mazan, ni kuma in samu nawa na mace. Akan wannan, shi yasa ana maganganu, ana shiga wurin da bai kamata ba. Sannan akwai waɗansu kuma Allah Ubangiji zai mai jarabta, bai ba shi namiji, bai ba shi na mace. Shi da shi kuma, shi ya bi nan yana da kuma aifuwan nan dole ya kamata ya yi ta. Akan wannan, she ka gani ana shiga wurin bai kamata ba saboda ana neman wannan aifuwa. Ma'ana ya kamata dole ne shi ya aifu. Akan wannan aifuwa, waɗansu yau sun yi tare da Ubangiji Allah. Waɗansu sun yi shirka tsakanin su da Allah. Waɗansu sun shiga wurin bai kamata a shiga ba, wai ya kamata a ce ita kuma ko shi kuma aifu. Yau za mu je cikin Kur'ani gaba ɗaya a cikin Suratul Shu'ara, aya 49 zuwa 50. Allah Ubangiji ya yi magana batun aifuwa, ya ce an mushi aifuwa. Za mu je cikin Kur'ani, Mu yi maganan Allah da yi magana batun shani aifuwa. Mu duka da ni mu ji kaman aifuwan nan mutum ke ke ba kanka ko Allah ke bayarwa. Saboda mu komo bayan mu yi tuba zuwa ga Allah, ya ku jama'a. Idan ka je cikin Qur'ani, cikin suratul Shura, Allah uban zai magana ce, lillahi mulku samawati wal ard. Allah ce kun gani sama da ƙasa, sarautar wannan na shi Ubangiji Allah. Allah shi ne wanda ya yi sama ya yi ƙasa, shi ke sarrafawa abin da ya gan dama. Ya gwada muna cewa shi ne Allah wanda ya yi sama da ƙasa. Da ya kare wannan sai ce, yakhluqu ma yasha. Allah ce shi ne wanda ke halitta kan da ya gan dama. Yakhluqu ma yasha. Allah ce shi ne wanda ke halitta kan da ya gan dama. A cikin wannan kan da ya gan dama, shi ce yahabu liman yasha inasa. Wai ni Ubangiji Allah, ina ba wanda na so, idan zan ba, zan bar ka aifu mata kadai, baban mata kadai ke zuwa wato wanke na bashi. Baka da ƙarfi ka samu namiji. Aka Allah ce. Ya ce yahabu liman yasha'u inasa. Wai shi ke ba wanda shi Ubangiji Allah ya gani dama ya gani iko ya aifu mata kadai ba namiji ko guda cikin. Ya ce wa yahabu liman yasha'u dhukura. Haka kuma shi Ubangiji Allah idan gan dama, shi ya ba wani kuma ya aifu maza kadai, nan mace ba ta ciki. Na uku, shi ce aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha. Idan ya ga dama kuma, shi ya ba wani kuma ya aifu namiji da namiji, ma'ana ya aifu maza da mata a cikin aifuwansa. Na hudu fa, shi ya ce wa yaj'alu man yasha aqima. Allahu karim. Ya ce zai ga dama kuma, to ya barka ba ka aifu kuma ba ka so ka ba ka aifu. Wai shi ya so kuma ya barka ba ka aifu da kudinka da malantakanka da sarautanka da kominka ba ka aifu. Allah ce shi yana haka. Bayan Allah, wanga guda guda uku, ma'ana safa guda guda uku. Farko ya ba wanda ya ga dama ya aifu mata daya. Na biyu ya ga dama ya ba ya aifu maza kadai biyu. Na uku ya ga dama ya ba ka aifu maza da mata uku. Na hudu ya ce, idan ya ga dama ba ka aifu, ba ka isa ka aifu ba. Ina fadan mu a cikin aifuwa? Ina zuwa dabaran mu a wurin aifuwa? Idan wanga aya Qur'ani cikin suratul Shu'ara 49 zuwa 50, a je a duba, Allah ya faɗi. Ba ni na faɗi ba, Qur'ani ne, ba hadis ba, balle ka ce hadisi na da'if ne, wanga maqbuli ne, wanga Qur'ani ne gaba daya. Ba ka yi ka juya Qur'ani. Allah, idan aka Allah ya faɗi, ina wanda kana aifu mata kada shi kana fushi da matanka? Ga Allah ya yi magana, wa shi ke ba mutum ya aifu mata kada bai san ko namiji. Shi matanka na aifu mata, shi sai fada, har wannan ya sa ana raba aure, wannan ya sa aure na batawa, wai saboda matana tana aifu mata kadai. Wannan na gwada jahilci addinin Islam. She ina wanda Allah Ubangiji ya ce, idan na gan dama na ba wani yana aifu maza kadai, bai aifu na mace. Ina fa da wurin da Allah ya baka maza kadai. She ina masu buri da yaya kuma da ba tsoro Allah, wasu kuma Allah ke ba da hikimansa da Allah ya bashi maza da mata, she na buri wai Allah ya bani, ina suke? Ba kai da kanka ba. Wa yaj'alu man yasha aqima. Ina wanda kuma Allah Ubangiji bai baka haihuwa ba? Ba kai ke ba kanka ba. Idan jalla wa ala bai baka haihu ba, Ya tun fari nan gaba ba shi ya ba wani, bai ba wani. Ya sa cikin four abubuwan da muka kidaya ga, idan mutum ke ka je ka fari na hudu nan na karshe, wa yaj'alu man yasha aqima, na bar wanda ni Allah na gan dama bai aifu, she kai ka fadi cikin da baka aifu, ina laifi? Wa ya ce maka idan baka aifu kai ibada ba ka shiga aljanna? Wa ya faɗi maka idan baka aifu Allah ya fushi da kai? Wa ya ce maka? To za mu koma wajen annabawa, mu gani annabawa duka suka aifu. Sai ka ji annabi da yawa su aifu ba. Ba kai kadai ba. Yau ya kai saboda aifuwa gidan church duka ana zuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi inda ka san abin za ka aifu, da abin zai faru maka da duniya, da ba ka ce, ka ce yayi. Allah na ba aifuwa wanda ya ba mata kadai li hikmatihi albaliga. Yana ba wanda ya so mata kadai da hikimar shi Allah ya so. Allah ya san abin da sa ya ba ke mata kadai. Yana ba wani kuma ya aifu maza kadai li hikmatihi albaliga, da hikiman da shi Ubangiji ya so ya ba ke maza kadai karika. Shi ya ba wani kuma maza da mata kan da ya faɗi li hikmatihi albaliga, da hikiman da shi Ubangiji Allah ya. Wa yaj'al man yasha aqima, bai ba wani kwata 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 kwata. Bai ba shi maza, bai ba shi mata. Shi malam an sha magani, an sha, an je Turai ma an yi, an yi bai ba. Li hikmatihi albaliga, da hikimar shi da Allah ya sanya ba. Ya sa bayan Allah, ya kamata mu komo mu kama Ubangiji Allah. Yau mutane da yawa, wa khasatan a yi muna gafara uwayen mata, uwayen mata, uwayen mata, yau gidan church duka ana zuwa. Gidan masu boka duka ana zuwa. Gidan masu turu duka ana zuwa saboda wai neman aifuwa. Wa ma adraka, me zai gwada maka wallahi da ka samu aifuwa, wahala za ka yi duniya. Yau abin da ake cikin kenan. Ana shiga wurin da ke barin musulunci mutum ya bata, wai saboda aifuwa, kuma Allah shi wanda ke ba aifuwa, kuma ya yi magana ce shi ke ba wanda ya ga dama. Bayan Allah, malam zai ba mu misali zuwa ga annabawa. Misali, malam ce daga Allah ce, yahabu liman yasha inatha, wai shi Allah shi ke ba wanda ya ga dama mata kadai. Wai mu koma mu je wajen Annabi Lut. Annabi Lut, annabi dungun, ya haifu mata biyu, bai samu haifu kuma bai haifu namiji ba, annabi. Malam ce, wanga aya, yahabu liman yasha inatha, ya buga Annabi Lut. Allah ya ga dama sai ba shi haifu mata kadai ba namiji. Annabi shi ne ya ce. Wai Annabi Lut bai haifu ba, bai haifu namiji ba, mata kadai haifu. Mata biyu. Mu zo kasa kuma ya ce, wa yahabu liman yasha dhukura. Wai shi ke gan dama ya ba mutum haifun maza kadai. Mu koma wajen Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Annabi Ibrahim ya haifu maza kadai ba namiji. Annabi Ibrahim dubu. Mu komo kuma malam ce, Allah ce, aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha. Yani mu komo zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah Ubangiji sai ba shi ya haifu maza da mata li hikmatihi albaliga. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya haifu yara guda guda bakwai, ya bisa su duka saura guda. Ya haifu maza da mata, amma ya bisa su. Ya bisa shida duka, ya bisa gaban shi. Annabi kenan. Inda mu yau wani ya haifu yara bakwai, she shida ya bari ya bar duniya, to ai duniya ya tashi. Wasu su kuma baban shi ke cin yaran shi, maye ne. Wasu ce kuma matan ga ita mayya ne. Wasu ke ce wanga yana da balle Allah kiyaye. Idan baban yana da kuɗi, Oh, to an gama. Da a ce baban Alhaji Milo shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin misali, sai aifu yaya aka, sai ya bisa yaya guda guda shida, da ya ce ya nema da kuɗi. Sai aka zafa. Aka zafa mun abin zafa. Wai, kuna kan banza ne. A'a, kuɗi abin da yake da shi da duwar ganga, malam, wanda yake da na biyar bashi. Abin da muka yi cikin kaina, jama'a. Saboda rashin sani Qur'ani, rashin sani Allah da kyau. Bayan Allah, Malam ya ce, wa yaj'alu man yasha'u aqima, wanga aya ya buga annabawa, annabi ya zama duniya bai aifu ba. Shi ya ce mu, annabi dungum ya zama duniya bai aifu ba. Shi kadai ne, wa Isa alaihi salam, annabi Isa ya zama duniya. Malama suka ce bai aure ba, bai aifu. Bayan Allah, warangan manyan manyan annabawa ba sahabai ba, ga misali da aka yi ba mu. Annabi ya ga ya haifi wani ya ce, bai ce kun ba. Bai ce kun ba. Ya ce Allah na gode. Allah ce shi yana wannan abubuwa da hikima. Shi. Akan wannan jama'a, abin da ke faruwa wa kasan ga zamani, saboda aifuwa, aure yana batawa, aure ya ba su zama da kyau. Kai iman kamar ba kai ke ba, mutum bai ba aifuwa. Allah ya faɗi. A inda mutum ke bayarwa, ai da annabi ya ba kai shi aiki. Na'am. Inda mutum ke bayarwa, annabi Lutu da ya ba kanshi ya aifi maza ya kara da mata. Inda mutum ke bayarwa, da Annabi Ibrahim alayhi salam da ya aifi mata ya kara da maza. Amma mutum bai ba aifuwa sai Allah. Amma akan wanga aifuwa, jama'a, aure yana birkicewa. Ina da wanda ya ba matansa namiji, da ya ba matansa, wani ya ce, next ciki, idan kin aifu na mace, aure ya kare. Ina ka samu wannan? Yawa. Idan za mu koma yan duniya, yan science, su suna cewa namiji ke sa, su fahimtar su. Wai namiji ke sa mace ya kiro abin da ke cikin ciki. Namiji ke sa cikin nan. Shi suna da abubuwansu, wai waye da zai da bai yayi kaza kaza sai ka samu namiji ko na mace. Suna su. To idan za mu bi suna su, mun ce abin da mace za ta fito da shi, miji ke kasa. Mace ba ta yi ciki ba tare da na mace ba ta ciki ba tare da namiji ba. Amma mu addinin mu ya gwada mana kamar Allah wai shi ke bayarwa. Ya sa ya kai danwa wanda Allah Ubangiji ya baka mata kadai. Ka gan cewa hikima Allah ya fi ka. Allah ya san abin da ya sa ya baka mata kadai. Da mutum ya sani amfani yayan mata, da wani ya ce shi bai so ya fi miki. A cikin wata hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a fi ma ma'ana hadisi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ba labar cewa wanda Allah Ubangiji ya bashi yara mata biyu, sai ya anusha. Mata bai ce maza ba. Allah ya baka yara mata biyu, sai kai musu reno mai kyau, suka gane Allah, suka gane addini, har suka shiga gidan aure lami lafiya. Aifuwa mata biyu, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wai gobe kiyama shi ne mai shiga ƙofa aljanna. Mata, yara mata aka annabi musulunci. Har da yi wani magana wani ce, annabi zan guda fa, annabi duba shi ya ce, to ko da guda ka duba da kyau. Shi ka gani idan Allah Ubangiji ya ba mutum aifuwa mata, saboda rashin addini, fahimta addini, shi mutum na hushi. Har yana ba matan shi wani kamar idan kin kuma kin aifu na mace, na sake ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matan ke ba kanta, ko ke namiji kake ba shi, kake ba ta. Ko Biyu duka ba ku da iko aifuwa, wallahi sai Allah. Inda ana mutum ke ba shi aifuwa, mu koma mu duba masu kuɗi duniya. Da kuɗin su ya ba su aifuwa. Masu kuɗi nawa duniya ba su aifuwa? Masu nawa? Ina da wata ajiya da tana kuka tana ce min, malam, na sha duniya magani ga har na je Turai. Ba Ghana ke ba, Turai. Ayi, ayi, ayi. Kuna gani ba. Don me yasa? Sai muka ja mai wanga aya. Muka ce Allah ce, "Wa yaj'alu man yasha'u aqima." Allah ce shi idan ya so ya bari mutum bai aifuwa, ma'ana ki yi imani da Allah kamar kin fara cikin wannan kenan. Bayan Allah, aifuwa amana ne. Aifuwa abu ne mai girma. Ke wanda Ubangiji Allah ya baka, ka gode ma Ubangiji Allah. Idan mata kada ne, ka riga ka duba da kyau. Ina wanda suka ce mata ba su da amfani? Ana cewa aifuwa mata ba amfani, mata ba su da amfani. Wa ya ce maka? Ke ka san da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ya ce, wanda ya duba mata biyu suka gane Allah, har suka shiga gidan aure. Ke kana da ilimi, kana da wannan fahimta, kana da sun kasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. She ka ji mutum ya ce mata ba su da amfani, wallahi ke da baka da amfani don baka duba su da kyau. Idan ka duba su da kyau, ka ci amfani su duniya, ka ci amfani su lahira. Idan za mu komo duniya, zamanin mu ga, idan haji ya kai, second year haji da aka kai ga, a tambaya agent masu zuwa da mutane haji, yaran mata nawa suka kai iyayen su haji? Ina maza suke? Ina maza suke? Mata su ke kai iyayen su haji. Zamanin da muke cikin ga, kuma kowa ya sani. Ina maza suke? Ka duba da kyau, ka ci amfani shi. Ke wanda Allah Ubangiji ya baka maza kadai, she ka ga uwan tana kuka, ya sa bayan Allah ya bata, ba bai bata ba, ya bata. She saboda wai aifuwan nan mace, ita ta fi wayo, ta fi son da Allah, mace ya fi mata alheri. She ta je tana shiga, har tana kai wuri sabon Ubangiji Allah. Ana shiga wurin malumma, bokaye, ana shiga wurin, to, an ba mu labari cewa wata ta nemi aifuwa har ta je gidan Osofo. Bayi Allah, mu ji da kyau, ba kyau. Ta nemi aifuwa da Allah bai bata ba, har ta kai gidan Osofo. Da ta je wuri, sai ce ne, a aifuwa, a ba, ai nan ga last stop, nan ga last stop, aifuwa, a nan ga last stop. She Osofo ya ce mata kaman, kin samu aifuwa, amma dai bi shart. Abin da zai bar ki samu aifuwa shine, she ni na yi amfani da ki. Jama'a ji da kyau, wanda muka ke kenan, musulmi kenan. Bayan wanga aya, bayan Qur'ani, mutum ya bar wanga duka. Osofo ya ce, ya yi amfani da mace aure musulma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mace aure. She ta yarda kan aka kuma. Osofo na amfani da ita mace. Ana cikin wannan she namiji ya gane cewa kaman ga abin da matan take yi. Aka tashi wannan hanya har aka je wajen Osofo. Osofo ce, eh, haka nan ne. Yanzu matanka tana da ciki. Amma ciki ma ba ta haifi sai bayan shekara 2. Kafin da muka je kuma, har shekara 2 za a haifu. Bayan Allah, wurin da haifuwa ke kai mu kenan. Wanda Allah bai ba shi haifuwa ba, inda Allah ya buɗe ya gwada maka abin da ya sa bai baka haifuwa ba, da ka saya kullum kana nafila kana gode wanda Allah. Wadansu na nan gobe kiyama haifuwarsu zai ke cuta. Baban bai yi komai ba, kuma bai yi komai ba. Ga ibada, ga tsoron Allah, amma suka bi yaya gobe kiyama wadansu za su bauta.
Ya sa idan Allah bai baka ba kuma wato fari wa yaj'al man yasha aqima fi hikmatihi albaligha. Shi ya so ya bar wani bai aifuwa kwata-kwata, namiji bai aifu, na mace bai ha baban ya au saboda aifuwa ya aure mata alhudu duk wasu ba su aifuwa. Allah ce shi ba wanda yi wanda ya kai ya tare aifuwa. Wallahi wallahi summa tala wani bai kai ya hana wani aifuwa ba. Allah ke da aifuwa shi. Rai kowa na wajen hannun Allah. Kullum muna cewa idan ka yi ciwo, dan wanka bai yarda karbi ciwonka. Idan za ka mutu, dan wanka bai yarda karbi mutuwanka. Wallahi alkhairi bai karbi. Domin bai karbi ciwonka, bai karbi mutuwanka. Wallahi aka kuma arzikinka ya yi bai karbi. Kuma adraka cewa mu yi iman da Allah, mu kama Allah. Wanda Allah Ubangiji ya baka, ka gode ma Allah, ka duba da kyau. Wanda Allah bai baka ba, ka gode ma Allah, ka sa kan aka. Idan mun koma wajen mata, uwanmu na Aisha, matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bayan na Khadija ba macen da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na so fiye da Nana Aisha. Don Nana Aisha ya dace ya aure ta. Nana Aisha babanta masoyi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Abubakar. Bayan Allah, Nana Aisha ba ta haihu ba. Shi kai ka ce Nana Aisha da ake magana su a cikin aljanna, mala'iku na magana su, ba ta haihu ba. Shi kai ka ce ni ke ko Oman FM nan ba sun ka ba ta Oman FM ba ta ban ji kamar wannan zungu ba balle Oman sai ka ce ni wanda alwala ana magana su. Ya sa bayan Allah, iyayenmu maza, yayanmu maza, kanmu maza, wanda ka yi aure Allah wanda bai baka haihu ba, kuma kar ka yanka ƙauna kamar baka haihu. Kar wani ya yanka ƙauna kamar bai haihu. Abin da ke da kyau shine idan Allah bai baka haihu ba, ka yi himma da addu'a, ka yi himma da sadakoki, ka yi himma da aikin kirki, Allah zai so ya baka. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul. Amma saboda wannan iPhone bai zo ko bai zo ba, sai ya sa mutum kai sabon Allah. To iPhone nan baka samu kaji na biyu, kuma kai sabon Allah kaji na kuma ka shiga wuta gobe kiyama. Uku duka ka Allah. Bayan Allah ba lokaci, mu je kadan mu yi magana kuma kadan da Allah ya ce a cikin suratul Hijr. Allah ya ce wa in min shay'in illa indahu khaza'inu. Allah ya ce komi duka, ya ce shay'in nakra, ya ce komi duka da mutum hankalinka zai tunani wai wurin Allah ne bankin sheke. Idan kuɗi za ka tunani wai kuɗi bankin wurin Allah yake. Idan lafiya bank wurin Allah yake. Idan aifuwa bank shi wurin Allah yake. Kyau ne, ilimi ne, matsayi ne, girma ne, wai komai da hankalin mutum zai tunani wai indahu khaza'in, wai wurin shi Ubangiji Allah bank wannan muka ke. Nisa ba ka roƙo Allah, roƙo Allah ya ga dama ya baka, ya ga dama ya baka ba ne. Bayan Allah ma ya ce la taqnatu min rahmatillah. Yace kar ku yanka ƙauna tsakanin ku da Allah. Kar ka je ka ni ban aiki kuma, ni ban yin kuɗi kuma, ni ban yin lafiya kuma. A'a, la taqnatu min rahmatillah, aksiru min addu'a, ku yawan addu'a, ku yawan kusanta da Allah. Komai duka banki shi na wurin Ubangiji Allah. Bayan Allah, mu komo mu farma wanda ba su aifu ba, mu ba ku bishara cewa idan Allah ya gandama ya ba ku aifuwa, amma ku yi addu'a. Mu koma mu je Annabi Zakariya alaihi salatu wasalam, lokacin da yana neman ya aifu, yana neman aifuwa, Allah ya yanka mai malam shekaru dama. Wani suka ce kama Annabi Zakariya ya zama 99 years bai aifuwa. Wanda zance kaje cikin Qur'ani, tafsirul Bagawi, wanga magana yana cikin duka a cikin tafsirin Bagawi Qur'ani. Malamin Bagawi yayi bayanin da za mu sani ka.
Annabi Zakariya bai haifu ba. Amma saboda ba lokaci, wani abu ya bari ya ce kamar kai bari neme na samu. Jama'a mu ji da kyau. Annabi Zakariya shi ne wanda ya rika Nana Maryam. A takaice, Annabi Zakariya idan ya zo wajen Nana Maryam, yana gani tana tare da wasu fawake, wasu abinci. Shi ce, ya Maryam, min aina laki hada? Maryam, ina kike samu wanga abinci? Wanga lokacin da bai kamata a samu wanga abinci ba. Kaman lokacin damana, shi a samu abinci lokacin rana. Shi na mamaki, ya Maryam, min aina laki hada? Ta ce, wanga abinci na samun shi a wurin Ubangijin Allah. Shi ce, a'a, shi ne annabi muke yi. Idan mutum na nan tana sa wanga abubuwa yana fito ana kawo tana ci cewa daga Allah, bari tashi saya. Daga Annabi Zakariya zai nemi aifuwa, bai je wajen malamin turu ba, bai je wajen malamin boko ba, bai je ko ina ba jama'a. Ya je ina? Ya je Rabbul Alamin. Ya koma wajen Ubangijin Allah. Kun ya koma gaba ɗaya. Bai je wajen kowa ba, ya kama wani bai ma wani abu, wani bai ba aifo sai Allah. Shi ya je wurin ya ce ni, ya ce, qala rabbi habli min ladunka zurriya tayyiba innaka antas samiul du'a. Wanga aya yana cikin suratul Al Imran, aya 40 zuwa aya 38 zuwa 40 cikin suratul Al Imran. Ka je ka gani wanga aya kuma yana zuwa wurin da yawa da ma'anar shi daban-daban daban-daban. Da zai nemi aifo ya je wajen Allah ya ce, rabbi habli min ladunka, Allah ka bani a wurinka, ke ke ba aifuwa, ka bani zuriyatan tayyiba, zuriya mai albarka. Kaji an ba maka ne zuriya, mu ba mu nemi ruwa ba, wajen turu ka je. A kama za ka roka le baka aifuwa, ka ce baka aifuwa mai albarka, domin ba kowane aifuwa zai maka albarka ba. Yasa bayan Allah ya kamata mu gane. Annabi Zakariya ce, Allah ka bani aifuwa mai albarka, kuma na saka kai ne wanda ke amsa addu'a. Fanadatuhu mala'ika, wanda Allah mai zai ba shi aifuwa, mala'ika Jibril ya zo, Annabi Zakariya yana cikin masallaci yana sallah, she mala'ika Jibril ya zo ce, Allah Ubangiji yana baka bishara. Allah Ubangiji yana baka bishara, yana baka aifuwa. Baya ba lokaci, ya ce Allah ya baka aifuwa, za ka aifu. Kuma mutum wanda ke 99 years, in ji wasu maluma suka ce lokacin da aka ba shi bushara aifuwa, wasu maluma suka ce Annabi Zakariya yana da 99 years, wasu suka ce yana da 92 years, wasu suka ce kaman yana da 120 years. Mun ga zance yana cikin suratul Shura, a cikin suratul Al Imran, a cikin tafsir Bagawi, haka malamin ya faɗi. Wasu suka ce yana 99 years sannan aka ba shi bushara aifuwa. Wasu suka ce kamar yana 92 years sannan aka ba shi bushara aifuwa. Wasu suka ce man wanga ma a ce a tama qala Dahhak an Ibn Abbas, ya ce Ibn Abbas ya bada wanga labari, ya ce a'a, lokacin da aka ba shi labari cewa zai aifu yana da 120 years. Mana fa'alun lima yurid. Allah shi ke gani abin da ya dama, shi ke yin abin da ya dama. Ya sa kai ma mutum mamaki wai mutum na nan zai aifu. A'a, Allah ya fi kai wannan kai mamaki. Ya sa bayan Allah, Annabi Zakariya shi ma qala rabbi anna yakunu li gulam wa qad balagani al-kibar wa imra'ati aqiran. Yaya zan aifu ni Zakariya a wannan lokaci, alhali ga matana ita ta iso, a ina aifo zai fito? A'a, maluma suka ce to matan kuma mu tambaya ita kuma na iya nawa ne a lokaci. Ana ba labar kuma lokacin nan matan Annabi Zakariya tana da 92 years, shi Allah ya ba su bishara za su haihu. Bayan Allah, mu sai da Allah Ubangiji. Ko ni za ka neme ka nemi wurin Allah da ikhlasi da aikin kirki, wallahi idan Allah ya gani dama ya baka. Kada ya shakka da Allah. Ya sa ce la taqnatu min rahmatillah. Bayan Allah, abin da muke nema shine ya kamata mu gane.
Aifuwa na Allah ne, aifuwa na Allah ne. Ya sa kar wani ya yanka kauna, ya kai samari dan wana. Idan kana rai da lafiya, ka fuskanta da Allah, ka yawan nafilfili, ka yawan aikin kirki, ka yawan sadakoki. Allah idan ya gan dama ya baka, idan ya gan dama kuma bai baka, wannan bai rage maka komai gaban Allah gobe kiyama. Idan ka yi kirki, shiga aljanna. Ka aifu da baka aifu ba, idan ka yi ibada kan da Allah ke so, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gwada, bawa Allah, aljanna naka ne. Rashin aifuwanka bai tare ka aljanna. Ya sa waɗanda saboda aifuwa, wa khasatan iyayen mata, mun komo kuma ana yi ma wadansu guri da aifuwa, wata na gida, suna gida guda, ko kishiyoyi ne, idan wanda ba ta aifu ba, she wanda ta aifu tana yi ma wanga guri. Ka ji tsoron Ubangiji Allah, ki ji tsoron Ubangiji Allah. Baka san karshen yayin nan ba, baka san karshen yayin ba. Ya sa ya kamata mu gane, wanda Allah Ubangiji ya bashi mata kadai, ka kama da kyau, ka duba da kyau, Allah Ubangiji zai sa maka alkhairi, zai saka maka alkhairi lahira. Kuma hikiman da Allah ya sa yi wannan, ka bar ma Allah Ubangiji. Ke wanda Allah Ubangiji kuma ya baka maza kadai, ka kama ka duba da kyau, ka gode ma Ubangiji Allah, hikiman da Allah ke so ya ka. Ke wanda Allah Ubangiji ya baka maza da mata, ka kama da kyau, ka duba da kyau, Allah ya san abin da ya ka. Na karshe, wanda Allah bai baka ba, ka kama ka, ka gode ma Allah. Allah ya san abin da ya sa. Ya sa kar ya sa wanga ya zama wani abu, har ka bi wannan ya zama sababin gamuwa da Allah a wurin da bai dace ba. Ya sa bayan Allah, la taqnatu min rahmatillah. Ko wanda ya mu kare ne daga wurin Allah, wanda ke neman aifuwa ya himma, akwai doctors kirki, je wurin su, ka consult su, ka nemi magani, ba laifi, ka nemi maganin halali na Allah wani ciwo yasa, ba laifi. Idan ka yi wanga abubuwan duka ya kare, baka samu ba, sai ka yi tawakkal Allah, ya yi, ba laifi. Kada ya sa ya zama muna zuwa wurin da bai kamata ba, zai bar ka fita cikin addininka, ka ga gamu da Allah Ubangiji, kuma baka aifu ba, ga addininka ya bata, ka kai gaban Allah kuma baka da kowa. Bayan Allah, aifuwa amana ne. Ke wanda Allah ya baka kana guri da wani, ka sani amana ne, kuma Allah zai tambaye ka gobe kiyama ya ka duba yara. Wannan kuma aiki ne. Kamar kan muka faɗi farko, ga mutum ne mai tsoron Allah, mai ibada, amma an kai gaban Allah gobe kiyama, yaro na gan shi na cike da wuta. To inda ka sani cewa Allah ya hana ka wanga ne saboda gobe kiyama ka samu aljanna, ai da ka gode ma Allah. Eh, na'am. Idan ka haifu, haifuwan kai kai ka wutan jahannama, gomma ba ka haifu ka samu aljanna. Na'am. Ya sa bayan Allah, Allah ce shi wanda ya ba da bai ba duka ba, hikmatu baligha a wurin shi Ubangiji Allah, shi ya sani abin da ya sa yi. Ya sa jama'a, wa khasa mata takimu da muna samun labarai masu kyau saboda aifa wuraren da ake zuwa ba bai dace ba, sam bai dace ba, a ji tsoro Ubangiji Allah. Kuma idan ka je wajen mai boka, ka je wajen mai turu, shi ya baka aifuwa da ikon Allah, to aifuwan ba zai maka albarka ba, kalla bai. Yau wurin su aifu, yaran suna daki daga ya fito cikin cikin ma kamar maciji ne, da in na neman da yaro ya wuke. To bai yiwa, ka je ka nemi. Don ka je an baka aljini, nan aka suka yi. Aljini za a sa cikin cikinka ko cikinki. Idan ba miji da matan kuma za a baku. Ya zo duniya yana baku wahala. Jama'a takaice, waɗansu yi aka suka je neman aifuwa, aka je, aka je, aka je, Allah ke wurin bai kaiwa, sai aljini, mai turu ya ba su aljini, aka haifu aljini. Yanzu yaron nan ya fito duniya, shi ne bai tashi ba, shi ne bai magana, yana kwance. Sababin yaron nan kudi ya kare, domin an je, an je, an je, kudi ya kare. Karshe suka koma wajen mai turu, wai abin da ka bamu, a'a, ka doka abinka. Ya ce, a'a, Ai ba ni na kira ku ba, kuka zo ba ku na ba ku. Aka ta fama, aka ta fama, karshe shi ce to abin za ku yi ba, ni na yi dabara in koma da abin wurin da ya fito, amma ina so da dare kamar around 1 o'clock ko 2 o'clock ku je da wannan yaro ku ajiye a wurin rafi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Abin da ya gwada musu duka, wannan dukan da suka yi kuma ya fita su cikin musulunci, don abin shirku ne, abin tarayya ne. Wanda ke ba da labari, daga aka je ya aka ajiye yaron wajen ruwan rafin, suka yi shirku na tare da Allah, aka yi kashe-kashe, jini jini aka yi a gaban su, sai yaro ya zama maciji, ya shiga cikin ruwa, ya shiga cikin ruwan, ma'ana aljini kenan. Ya sa bayan Allah, ka ji tsoron Ubangiji Allah. Aiki na Allah ne, aiki na Allah ne. Idan Allah bai baka ba, ba laifi ba ne. Ka ɗauki yaran dan wayenka, kaninka sun aifu, yayaninka sun aifu, ga yaran marayu suna gidan maraya, ana neman iyaye, ana neman taimako, kada ka ɗauki ka duba, ka samu lada mai yawa. Nana Aisha, matan da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba ta aifu ba, amma karshe ta doki diyan bradan shi ta ga wurin shi, ba komai ba ne. Ya sa bayan Allah, zancen da akwai shi yau kenan, mu sani kamar aifuwa na Ubangiji Allah ne. Ke wanda Allah Ubangiji ya baka, ka gode ma Allah, ka rika da kyau, ka samu amfanin shi. Ke wanda Allah ya ba mata, kada ka rika. Wanda ya baka maza, kada ka rika. Wanda kuma ya baka maza mata, ka rika. Wanda bai baka ma, kai tawakkal ala Allah. Wannan bai sa ka rasa aljanna gobe kiyama idan ka yi aikin kirki. Muna roƙo Ubangiji Allah, Allah ya sa mu dace. Allah Ubangiji ya ba mu iko mu gane shi Ubangiji Allah, kuma ya ba mu iko kuma mu bi Allah. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا وأنت بنا راحم ولا تعذبنا وأنت علينا قادر. اللهم آت نفوسنا تقواها، اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها إنك على كل شيء قدير. Muna addu'a, muna ba Sarki Ali Dada, Jalla wa ala ya kara mai albarka. Allah ya taimake shi. Haka kuma babanmu, kakanmu Alhaji Abdallah Dagadu, Jalla wa ala ya gama shi da magfira, da sauran sarakan su aje muna wanga gari, Allah Ubangiji ya yafe musu. Allah Ubangiji ya sa yau suna cikin Jannatul Firdaus. Muna addu'a, muna ba masu rai, su Alhaji Lilo da sauran babanninmu, Baba Tahir da sauransu. Wanga masallaci Allah ya taimake kowa. Wanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Wasu na da lafiya, Jalla wa ala ya kara musu lafiya. Kuma muna addu'a, muna ba samari. Samari ku ne tushen addinin Islama. Idan samari ya yi karfi da cikin ibada su Allah, addini ya tsaya. Addini na fariya da samari. Muna addu'a, muna ba kowane samari, Allah ya taimake shi. Masu aiki a cikin su, Jalla wa ala ya sa albarka. Wanda ba su da aiki, Jalla wa ala ya ba su aiki mai albarka. Masu so tafiya, Allah Ubangiji ya ba su sa'a. Wani sun kai kuma, Allah Ubangiji ya ba su aiki mai albarka. Wasu suna niyya za su zo kuma, Allah ya ba su da sa'a. Wanda suna nan kuma suna aikin su, Allah ya sa albarka. Muna addu'a, muna ba maluman da imamai mai suka je lahira, duka su baki daya da sarakin, Allah ya ji kansu. Wasu suna cikin rahama, Jalla wa ala ya kara musu rahama. Wasu suna cikin wani hali kuma, Allah ya yafe musu.
الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا واعتدلوا. A daidaita sahu, a cika sahu.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.